Ya salam, ya salam.
Kowane Alhaji da zai je Makka bana, kowane Alhaji, yanzu muna da kusan 50,000, zan iya cewa kusan da takwas. To kowane Alhaji ɗaya na sama masa ragin riyal 720 a nan Mashair dangane da zaman da zai a Mashair. Kowane Alhaji na sama masa ragi na riyal 303, wato 303 riyal akan kowane Alhaji da zai hau mota da za ta yi hidimar Zirga-zirga akan abin da ya biya bara.
zirga-zirga kenan.
Kowane Alhaji na sama masa ragi akan yadda ya biya kuɗin jirgin sama daga Kano ya tafi bara, to na sama masa ragin dala 116. Duk wanda zai tashi daga Borno ya tafi aikin haji, na sama masa ragi na dala 149. Duk wanda zai tashi ya tafi aikin haji daga Lagos ya tafi Makka, to a bana na sama masa ragin dala 138. Kowane ɗaya wannan ya samu wannan ragin.
Ya salam, ya salam.
Sannan duk wanda zai je aikin haji, to na akan kuɗin da ake biya a bashi gado a Madina, na sama masa ragin riyal 200. To ire-iren wannan ragin da muka samu, da muka zo muka lissafa akan abin da muka yi projecting na farko na Alhaji 52,000, sai muka samu mun sama wa Alhaji, in mai da za mu yi da wannan kuɗin gaba ɗaya naira, to mun sama wa Alhaji ragi na naira miliyan 54,000, biliyan 54.
50 billion.
50 billion.
54 billion.
54 billion naira abinda muka samo wa alhazan Najeriya ragi.
Ya salam, ya salam, ya salam.
Wanda da ba mu yi wannan ba, to maganar da kake ta cewa ana tsammanin abu zai ragu, aka kamar bai ragu ba, to da ba za ka yi wannan maganar ba. Domin ina tabbatar maka da ba mu yi wannan ba, wallahi sai haji akalla ka kai shi miliyan 11.5 zuwa 12.
La ilaha illallah, la ilaha.
Amma wannan abin da muka yi cikin taimakon Allah shi ya farɗo hajjin, ya dawo ya tsaya a yanda yake, saboda ya samu rage a jirgin saman da zai hau, ya samu rage a wurin da zai kwana a Madina, motar da zai hau, abincin da zai ci da waye, duka ko ina an samu masa rage. To wannan ragin a lokacin sai muka ga ita ce dama da za mu yi amfani da ita mu ga cewa wato ainihin an samu wannan sassaucin. To ni tsakani da Allah, tun lokacin da na ga an samu wannan, wallahi sai nake cewa to idan Allah ya banni da rayuwa na ci gaba da wannan aikin, ko hukuma ta banni na ci gaba da wannan aikin, ko bata banni ba, ni guri na ya cika.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Na gode wa Allah na shigo da zil ɗina dama na farko, yaya zan yi in amsa sunan hukumar jin daɗin alhazai, in samu musu ragi. To guri na anan ya cika.
Allahu akbar.
Sauran abin da nake da shi na guri, in ga mun je aikin hajjin nan kowane Alhaji bai samu damar da zai zagi hukumarsa ba, bai samu damar da zai zagi ƙasarsa ba, bai samu damar da zai zagi hukumar, wato hukumar jin daɗin alhazai ba, ta hanyar ƙoƙarin duk abin da zai taimaka masa ya yi aikin hajjin nan cikin walwala. To muna bakin ƙoƙarinmu, kuma ni a fahimta ta muna samun ci gaba wajen tsare-tsaren da muke yi.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.